Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na zo mana da za mu canza numbar waya ta WhatsApp account ɗinmu. Za ta iya yiwa a ce layin ka ya bata ko kuma wayar ka ta bata, a ce ka nemi layin ka rasa. Ga wasu sabuwar hanyar da aka yi ka canza wannan numbar waya a madadin taka, kamar a ce za ka yi welcome back nata kenan. Amma kafin mu je kai da bidiyo, in ya kasance na farkon daga wannan channel, ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. So mu je mu fara bidiyon. Ok, da farko dai zaka shiga cikin WhatsApp naka, kowane iri ne zai iya kasance GB ko WhatsApp ko WhatsApp Business ko WhatsApp Messenger, kowane account naka kake da shi, zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga home dashboard ɗin, wannan shine home ɗin WhatsApp ɗin namu na GB. Ga chatting, zaka zo ka shiga inda aka ce status ɗin nan. Bayan ka shiga inda aka ce status, zaka danna wannan ɗan ɗige-ɗigen guda uku na saman nan. Gashi na kewaye muku. Ok, bayan ka danna ɗan ɗige-ɗigen nan guda uku, zaka zo ka nemi inda aka ce settings. Ok, bayan ka shiga cikin settings, zaka zo ka shiga inda aka ce account ɗin nan da alamar key ɗin nan. Ok, bayan ka shiga inda aka ce account, ga wani guri inda aka ce change number. Zaka zo ka shiga inda aka ce change number ɗin nan. Ok, bayan ka shiga cikin change number, ya ce change number, your phone number will migrate your account into group and settings. Za ka canza lambar wayar ka a madadin taka ta ɓata, amma kana so ka linking ɗinta da wannan account ɗinka. So ok, da farko dai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, za ka zo ka sa tsohuwar number taka da ta ɓata a nan gurin. A nan gurin ina ka ce enter your old phone number country code, ka zaɓi code ɗin ƙasar ka, country na ƙasar ka, sannan ka sa wani tsohuwar number naka ɗin wanda ta ɓata kenan. Ok, za ka zaɓi country na ƙasar ka, wannan 234 ɗin. Mu kun ga mu muna Najeriya ne, ga country ɗin mu 234. Yanzu sai mu zo mu sa number wayar tamu da ta ɓata a nan. Ok, ga mun sa tsohuwar number tamu a nan kenan, wanda aka sace mana layin kenan. Ok, ga mun sa tsohuwar number mu. Nan kuma ƙasa nan shine zaka sa tsohuwar number ka anan. Nan kuma ƙasa inda aka ce enter your new phone number with country code, nan ma ka zaɓi country, ka sa kuma wani sabon number wanda zaka zo kai linking na wannan account ɗin da shi. Yanzu za mu sa sabon number mu wanda muke so a linking namu da shi. Ga code ɗin mu na country kenan. Sai mu zo mu maimaita sabon number kenan. Ok, yanzu ga sabon number da muke so a mana linking ɗin wannan account ɗin da shi. Ok, kawai sai mu zo mu danna akan next. Bayan ka danna akan next, zai ce "You are about to change your number from", za a canza maka wannan number zuwa wannan number, daga tsohon number ka zuwa sabuwar number ka. Ga kuma notice contact ɗin nan, za ka zo ka danna akan, za ka zo kunna notice contact ɗin nan, za ka zo kunna shi kamar haka. Ok, za ka zo ka bar shi a nan all contact ɗin nan, kuma ka bar shi a contact I have chat with nan, ko kuma kar kuma ka bar shi a custom ɗin nan. Za ka zo ka bar shi a all contact ɗin nan. Da ka bar shi haka, ga nan zai nuna maka lambobin da wannan line da ka sa yake da shi. Your group yana da group, your group and contact, the group da contact will be noticed about new number. Wannan new number tana da group da contact 129. Don haka kawai ka zo ka nuna akan done. Ok, shikenan zai connect. Ok, ga nan ya connect success. Ok, ga nan za su buƙaci su turo mana OTP domin verification na wannan account ɗin namu. Ok, ga nan sun turo mana OTP, ga nan har mun verify successfully. Yanzu mun linking na wannan number lafiya lau, mun linking na wannan number lafiya lau zuwa wannan account ɗin. Yanzu sai mu zo mu zaɓi suna da muke so mu sa ma profile ɗin. An bashi haka, Hudu Uzairu ɗin nan. Ok, sai mu danna akan next. Bayan ka danna akan next ɗin nan, ok, zai initializing. Ok, zaka jira shi. Ok, yanzu rijista ta kammalu. Ga nan ana sun turo saƙon rijista ta kammalu. Ga nan ga web link na WhatsApp ɗin namu da suka bamu kenan. Ga web link na sun turo mana. Ok, zaka ɗan jira shi domin ya kai ka dashboard ɗin WhatsApp ɗin naka. Ok, ga ina sun nuna mana "Your phone number has been successfully changed from", ga nan ka canza number ta yi successfully. Ga nan sun turo mana, ga nan sun turo mana ga tsohon number da Musa to kuma wannan sabon number. Ga nan ya yi linking successfully. Da aka yi ka zo ka danna akan okay. Ok, ga nan ya gama initializing. Ok, kamar da kuke gani, ga account ɗinmu nan ya dawo successfully. Wannan lambar tamu ta yanzu ya dawo komai normal, komai irin ga irin.
Status ɗin nan da aka ɗora, duk mutanen wanda suka ɗora shi nan, misali ne muku, kasance wayar ba ɓata ta ba, amma na muku misali yadda za ku gyara matsala idan layin wayar ku ya ɓata kenan, ko kuma a ce wayar ku ta faɗa amma kuma kuna so ku dawo da ainihin ɗin account ɗin naku. Ok, da hannun komai ya zama normal, chat ba wanda ya sauka. Ok, to ku ci gaba da kasance. Yanzu da zamu je mu duba status ɗin mu, za ka ga number ta koma daidai yadda kake gani. Ok, yanzu za mu shiga account ɗin, wajen account ɗin mu, za mu shiga account ɗin mu. Ga na shigo account. Ok, kun gani da na shigo account ɗina, zai nuna ga hukunan da ka mayar mana, ga kuma number da aka min linking ɗinta a nan gurin, a nan ƙasa hon ɗin. Ga number da muka maida akan da 090, ga 070, yanzu ta yi link successfully. Ok, ku ci gaba da kasancewa da Uzairu TV Village domin samun sabbin aiki a koda yaushe. Tricks tricks, a yi mana subscribe da latsa ƙararrawa. Ok, ku ci gaba da kasancewa da mu.